Mutlaqan kan nikahi li ajalin. Abinda kuma ana warware shi mutlaqan, shin ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, domin madkhul biha waccan ko cewa in ya sadu da ita kuma lokaci ya ja, an ce sharaɗin a canja ko a'a, wannan raba shi ake mutlaqan. An zo an samu mutum ya auri mace nikah li ajal, an saka ranar da iyakan auren zai tsaya, shine nikahil mut'a. Sai aka zo aka same su ga sunan hadda yaya, sai an raba shi mutlaqan, sai an raba shi mutlaqan, yani ba'da aw qabla aw ba'da al-dukhul. Nikahil mut'a haramun ne. A'imma al-arba'a, al-a'immatu al-arba'a sun yi ittifaqi ba'da an-nazar ila al-adilla, nikahul mut'a da an yi halatta shi, sannan kuma aka zo aka haramta shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura akan haramun ne bittifaqi a'immatil arba'a. Shi yasa ka ce idza ikhtalafu fil furu'i wal hawadith fala yukhraju an jama'atihim. To nan ma ba ikhtilaf. Ba za ka riko da Abu Hanifa ba ka ce zan yi mut'a, ba za ka riko da Malik ba ka ce zan yi mut'a, ba za ka yi riko da Ahmad ko Shafi'i ka ce za ka yi mut'a ba. Haramun akan Ahlus sunna wal jama'a. To abun mamaki sa kullum muke muku wa'azi, muke faɗa, wanda bai bi fuqaha ba zai iya kwakulo hadisai ya zo ya halatta mut'a, ko ba ku san haka ba? Kuma na ji a maganganun waɗanda suka ga waɗansu ma suna magana wai su wai fagen ilimi, a fagen ilimi a fece a gaya ma mutane adilla, suna kawo adillan da cewa nikah almut'a wai ya halatta, kuma akwai masu cewa da shi. Har wani yana cewa ya duba adilla, dalilin da wanda ke cewa haramci da dalilin da wanda suke cewa haramun ne da wanda dalilin suka cewa halal ne, ya ga dalilin waɗanda suke cewa halal ne ya fi ƙarfi shi fa. Kuma a irin zamanin nan kuma da suna Ahlus sunna, duk wani Ahlus sunna da bai riƙe mazhabi to babban guba ne, zai ruɗa ka, qala Allah qala rasul, menene wasu zai ruɗa ka da shi, amma babban guba ce. Shi yasa kullum muke cewa wa fi ittiba'i salafus salih an-najah, tsira yana tare da su. In an zo fannin fiqihu, a imma huɗu muke da su, al-a'immatul arba al-mujtahidin, su guda huɗu ne: Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da wa kuma? Su huɗu ne kawai. Kaka kawo wani, kaka kawo Laith bin Sa'ad. Laith bin Sa'ad Allah bai ma ilimin shi albarka ba. A'a, muna tsaya don suna kawo idan Laith ya ba Malik raddi. Mutane biyu ne, malamin nan ya ba wannan raddi, wannan ya ba wannan raddi, kun gane? Sai Allah ya yi ma ɗaliban wannan albarka, suka zo da ilimin shi mutawatir har yanzu. To kai in ba fitina ba, ilimin wa za ka ɗauka? Wanda Allah ya ma albarka ko wanda bai ma albarka ba? Wanda ya ma Allah albarka. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Kuma Allah da gangan ne yake sa ilimin wayannan, irin su Sufyan al-Thawri, irin su Sa'ad, wannan irin duka ilimin su, al-Auza'i, duka sai Allah ya kwantar da mazhabin su. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Amma abin da muke cewa, tunda ba su da ɗaliban da suka naƙalo ilimin su, ilimin su bai wanzuwa, baka da iko ka bi shi, domin zaka iya bi kan kuskure. Amma su Malik, Abu Hanifa, Shafi da sauransu, ilimin su ya zo mutawatir, baka iya wa Malik ƙarya. Misali, baka iya zuwa ka ce Malik ya ce mut'a ta halatta, baka iyawa. Baka iya yi ma Abu Hanifa ƙarya ka ce mut'a ta halatta. Amma za ka iya ma wani daga malami, domin ruwaya ƙarya ta fi yawa kan gaskiya. Duk wata riwaya ƙarya ta fi yawa akan me? Gaskiya. Yanzu kun duba intanet, ƙaryan ya fi yawa akan me? To haka yake. Saboda haka wayannan Allah ya zaɓe su, su ne fuqaha Ahlus sunna. Duk wani wanda ya zo ya ce maka bebin su, to akwai shi tattare da guba, kuma zai watsa guba cikin al'umma. In mutu ya maka, akwai al-khalaf min al-ulama, irin su Ibn Abdul Barr, irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir, Ibn Hajar. Ibn Hajar ma 800, karni na tara. Irin su wayannan malaman dukansu Ibn Taymiyyah ma sai ce wa hadha qawlu ashabuna, yana nufi me? Maganan mutanen Hanabila. Shi Hanbali ne kuma bai jin kunya ce Hanbali ne. Ibn Hajar bai jin kunya ya ce Shafi'i ne. Ibn Abdul Barr bai jin kunya ya ce Maliki ne. Dukkan su suna da, in an zo fiqihu suna da mazhab. In irin manya-manyan malaman nan suna da mazhab a fiqihu, kai yau waye ka ce baka da ita? Kai waye? Duk suna da. Haka qira'at da riwayoyin shi, dole ka bi riwaya. Ba za ka karanta Qur'ani lugatan ba kawai ka karanta inda kake so, la, sai inda aka ruwaito shi. Haka lugha arabiyya tana da mazahib lugha arabiyya. Saboda haka wayannan malaman hakika ko da ke sun yi ƙoƙari a usuluddin su koyar da sunna, amma sun shuka guba a cikin ɗalibansu. Shine muke kiransu ku bar wannan hanya, ku dawo ku riƙe mazhab. Riƙe mazhab na ɗaya riƙo ne da magabata. Ba mu ce ka riƙe mazhab khalaf ba, na magabata aka ce ka riƙe. Na biyu, ba wai nawa ba, na magabata. Na uku, za ka rage rikici tsakaninka da kai da ɗalibanka ma. Domin duk wanda ba su da mazhab, farkon wanda suke fara musu a cikin fada majalisin ne suke fara musu. Eh? Cikin majalis suke fara musu. Domin kowa na da nashi hange. Sannan za ka rage musu da sauran malamai. In mun riƙe mazhab, fatawar da za a yi a Kano ita za a yi a Lagos. Fatawar da za a yi a Maiduguri ita za a yi a Sokoto. Cewa nikahul mut'a haram, me nikahi la'ajil? Za a zo a dan ka san namiji yana da kuɗi, su kuma matan nan yawa gare su. Yawa gare su. Sai ka yi amfani da raunin mace da talaucin mace, ka ce zan aure ki amma sati ɗaya, ko zan aure ki sati 2, ko wata ɗaya, ko shekara ɗaya, ko shekara 10. Don raunin matan, don rauni da talauci da yawa, wata sai ta ba da kanta. Ga ma mata da suke ba da kansu a karuwanci ma, ba ma magana aure ba, kawai a ba su kuɗi su kwanta, ko babu? Eh? To wannan mata in ta yi ciki fa, wa zai kula da ɗayanta? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Maganar cikin tafa, maganar raba kwanaki fa, maganar abubuwa haƙƙin tafa in ya same ta. Sannan kuma meye bambancin mut'a da zina? Domin wani cikin shaƙiyai yake cewa wai musulmi da kun halatta auren mut'a da ba wani musulmin da zai yi zina a rayuwar shi. Shi kuma jin da hankalin shi zo. Eh? To ai zina ita mai ce daman, ai zina ita ce mut'an, ko ba haka ba ne? Akwai wanda zai ɗauki karuwa, akwai wanda subhanallah ban so faɗa mun nan qabaha ɗin shi. Amma akwai mai iya ɗaukan karuwa ta zo ta zauna gidan shi wata ɗaya wata biyu ko?
Kwanan gida.
Eh?
Kwanan gida.
Har shekara ko? Akwai kuma wanda nan take zaka bata kuɗi ta kwanta maka koko? To me bambancin su? Ila ajal. Saboda haka haramun ne. Al'immal arba'a sun haramta shi. Shi yasa kuma wayannan malaman nan da ba su da mazhab a cikin su wayansu sun fara halatta shi domin suna karanta wasu hadisai. In kun duba a cikin Bidayatul Mujtahid, Ibn Rushd ya kawo maganan aqwal fihi. Yana Ibn Rushd maliki ne, amma nan a Bidayatul Mujtahid yana kawo aqwalul ulama, yana cewa an ruwaito wa thabata an Ibn Abbas yana cewa inda darura ko an halatta shi. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Domin mutane akwai wani fiƙi da ba sa ganewa a cikin usulul fiqh, ana cewa la yuntahal mazahib sahaba. Ba za ka bi mazhabin na sahaba ka ce kana bin shi ba. Ba mun ce yanzu in a fiqihu ne, a fahimta addini, ka bi a imma ba, ka bi Malik, ka bi Abu Hanifa, ka bi Shafi'i, amma an ce ka bi Ibn Abbas ko ka bi Ibn Umar, ka bi shi. A'a, Kakkabi. Me yasa? Domin mazhabin Abdullahi bin Umar ko Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud ko wani mazhabin shi nan bai zo maka mutawatiran yanda ba a tsoron ƙarya ba. Amma na Malik fa ya zo maka, na Abu Hanifa ya zo haka. Sannan Malik ɗin kuma shi ne da ya ɗauko ilimin Abdullahi bin Umar. Abu Hanifa shi ya ɗauko ilimin Abdullahi bin Mas'ud. Shafi ya ɗauko Abdullahi bin Abbas. To sai ka bi ta hanyar wayannan wa'atul buyuta min abwabiha, sai ka bi ta hanyar wayannan fuqaha zaka yi ɗauko fikin wayannan a'imma. Kakka kawai karanta cikin wani littafi an ce Ibn Abbas yayi kaza ka ce zaka yi, a'a, zai yi ma bai tabbata wurin Ibn Abbas ba. Amma abin da aka nakalo shi mutawatiran daga wayannan a'imma, to wannan akwai yaƙini cewa haƙiƙanin gaskiya akan wannan abun suka tafi kuma akan shi suka mutu. Allah shirya da mu.